يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته يا معلمة.
Alhamdulillah, Allah ya sake maido mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya ne sanadiyar wasu daga cikin Yahudawa wanda suke amfani da wata kalma, suna cewa da muna ɓoyewa muna zagin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu tun daga sababi kaga sai mu rinka zagin shi ba tare da sun an gane zagi ne ba. Saboda akwai kalmomi a cikin yarurruka da yawa wanda ake kiran shi ishtirakul lafzi. Kalma ɗaya ce amma sai ka riska tana da ma'anoni mabambanta. To amma ita wannan kalma ta ra'ina a wurin a yaren Yahudawa, a bakinsu tana nufin zagi ne. Shi kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna amfani da ita ne a matsayin cewa a ɗan saurara a jira mu. To shine sai Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku muminai, la taqulu ra'ina, kar ku riƙa amfani da kalmar ra'ina wurin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jira. Kamar mu a Hausa za a iya cewa ɗan jira, ɗan dakata, ko duk tana nufin dai ma'ana ɗaya, ɗan saurara, duk tana nufin ma'ana ɗaya. To amma su a kalmar wanda suka ɗauke ta a harshen Yahudawa tana nufin zagi. To shine sai Allah subhanahu wata'ala da ya gane abin da suke faɗa, sai ya ce wa muminai kar su rinka amfani da wannan kalmar ta ra'ina, walakin qulun zurna wasma'u, walakin sai dai qulun zurna, sai dai ku riƙa cewa a saurara mana da kalmar unzurna au intazirna, ma'ana ku saurara mani. Wasma'u, Allah ya ce ku ji abin da nake gaya muku. Walil kafirina azabun alim, hakika su kafirai Allah ya tanada musu azaba mai raɗaɗi. Ma'ana dukkan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a ɓoye ko a bayyane ko a kaikaice ko ma da wata irin siffa, matuƙar zuciyar shi tana nufin zagi, to ba makawa ya kafarta a gurin Allah. Ko da izgilanci ne ko wasa da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai Allah baya saurarawa, baya uzuri a nan gurin. Yana cewa qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yana cewa shin ayoyin Allah ne, Allah da ayoyinsa da manzansa kuke wa izgili? To saboda haka ba sauran wani uzuri, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan da kun yi imani. Don haka wa'annan Yahudawa da suke amfani da wannan kalmar, matsawar su a zuciyarsu suna nufin zagi, amma su sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna amfani da ita ne na matsayin ladabi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana karantar da su Alƙur'ani, suna so kafin a ƙara na gaba, in an karanta wata aya ko wasu ayoyi, kafin a yi ƙari suna nufin a ɗan saurara masu su maimaita, su iya, su haddace, sannan a ƙara wani.
Don haka akwai kalmomi da yawa a yarurruka daban-daban wanda ake amfani da su da mabambantan ma'anoni. Misali a Hausa, misali in a na cewa akwai mace wadda zaka ji ana kiranta da kalmar sunan uwa. Misali aka aiki wani aka ce je ka kira Hajiya Uwa. Idan ya je ya ce Hajiya Uwa ki zo, Hajiya Uwa ki zo, zagi yayi? Kiranta yi. Amma wanda ya yi nufin zagi, to shi innamal a'malu binniyati ko. Kuma akwai mutumin da ake ce ma Alhaji Uba. Misali aka ce ka je ka kira shi, ka ce Alhaji Uba ka zo, Alhaji Uba ka zo, misali, zagi yayi? Ba zagi ba ne. Amma wanda ya nufin zagi shi ma innamal a'malu binniyati, abin da ya nufi a zuciyar shi shine Allah zai kalla. Wani lokaci kuma ko a karatu za ka tadda wani bi za a tsara almajiri, ɗalibi kenan, ya kasa faɗin wata kalma. Yayin da yake maimaita kalmar, wani saboda shaiɗan sai ya zo ya gaya mai ai ga abin da yake faɗa. Misali warka'u, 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 aka ce maimaita shi da yawa, ƙarshe da Hausa za ka ja ba da wata kalma ko wadda kamar zagi take nufi. Amma ni shi almajiri karatu yake nanatawa don ya iya ko. Saboda haka kalmomi da yawa suna da ma'anoni mabambanta a cikin yarurruka daban-daban, balle kuma yaren Larabci wanda yake mai albarka, wanda har ya ɗauko a zancen Allah Subhanahu wata'ala. Haka nan ma misali tun daga ƙul huwallahu ahad, kowa ya san Allahu lam yalid wa lam yulad ko. To in aka zo ƙuluhiya, ka ji an ce wa innahu ta'ala jaddu rabbina, a ɗan ƙararramin larabcinka me jaddu? Za a ce kaka ko. To amma kuma jaddu tana da ma'anoni da yawa a cikin larabcin. Tana nufin girma, tana nufin ƙarfi, tana nufin ƙoƙari. In an ce jaddu rabbina, bayan ka riga ka karanta qul huwallahu ahad, ka san ba yadda za a yi ka ce kakan Allah ubangijinmu ko, ya wuce nan, sai dai ka fassara shi da wata ma'anan daga cikin ma'anonin da jaddun take nufi, misali girma, girman Ubangiji ko. To don haka shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala yake gaya wa sahabbai wannan ladabin, kada wa'incan da suka saba da wannan kalma a matsayin zagi su ɗauka cewa su ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zagin sa ne. A'a, ba zagi ba, a canza wata kalmar wadda za ta iya ɗaukar wannan ma'anai ba tare da ba ma'anar zagi ta zo a gurin ba. Allah ba mu ikon girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب, Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa cewa allazina kafaru min ahlil kitabi, da kafirai daga cikin wanda suke ma'abuta littafi, su ne Yahudu da Nasara, ma yawaddu, ba sa nufin cewa ba su ji daɗi ba saboda hasada, suna jin ƙyashin abin da Allah ya saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi, ma'ana cewa Allah ya saukar da abin da ya so na Alƙur'ani zuwa ga wanda ya so, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, daga alkhairin da Allah ya saukar daga ubangijinku. Wallahu yaftassu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓantar wanda ya so ne da rahamarsa. Wallahu zul fadlil azim, Allah shine ma'abucin falala, shine ma'abucin girma. Shi falalan Allah yana so, yana bawa wanda ya so ne, Ba tare da cewa ya yi aikin da ya cancance shi ba. Misali, a falala za a ce idan mutum ya karanta ƙulhuwallahu sau uku, Allah zai ba shi falala ta karatun Alƙur'ani. Amma kuma a lissafi, lallai iya abin da ya karanta a Ƙur'ani ya karanta sura ɗaya ne ko? To don haka ita falala Allah yana zaɓar mutum ne ya bashi ba tare da aikin da ya yi ya cancanci a yi mai abin ba. Allah ka ba mu falalarka, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Daga cikin dai irin izgilancin da su wa'innan mutane Yahudu ahlul kitab baki ɗaya suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai Qur'ani da ya kasance zancen Allah ne, ai da ba a saukar da shi wurin yatimi Abu Ɗalibin ba. Can a bakin su abin da suke kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai marayan gidan Abu Ɗalib. Saboda haka shine Allah yake cewa ahum yaqsimuna rahmata rabbik, su ne za su nuna wa Allah yadda zai rarraba rahamansa, yadda zai saukar da annabci da manzancinsa da alƙur'aninsa, ba su ba ne ba. Saboda haka sai suke cewa alƙur'anin ma inda zancen Allah ne, ai da ba a za a tadda an soke wasu ayoyi ba, ko an mantar da wasu daga cikin ayoyin an ɗauke su, ko kuma an cancanza wasu hukunce-hukunce da wasu ba. A mamadin haka shine suke cewa ƙur'anin ma ba zancen Allah ba ne ba. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ba da ansa da kanshi, yake cewa ma nansakh min ayatin, ba mu goge wata aya ba daga cikin ayoyi, aw nunsiha, ko kuma mu mantar da ita ga waɗanda suka riga suka karanta ta suka haddace ta, na'ti bi khairin minha, face sai mun zo da wacce ta zamo mafi alkhairi a gare ta, aw mithliha, ko kuma mu kawo kwatankwacinta. Alam ta'lam, Allah yana magana cewa shin ya Rasulullahi, da kai sallallahu alaihi wasallam da masu saurare baki ɗaya, ba ku sani ba, annallaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan abin da ya so. Allah mai iko ne, yana hukunta abin da ya so cikin halittarsa, yana zartar da abin da ya yi nufi kuma a cikin halittarsa baki ɗaya. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya yi nuski da yawa tun daga shari'o'in annabawan da suka gabace mu har zuwa yanzu. Misali, zamanin Annabi Adam alaihi salam, ba haramun ba ne ba mutum ya auri ƙanwar shi uwa ɗaya uba ɗaya, ko? A zamanin Annabi Adam alaihi salam, saboda babu wani dangi gaba ɗaya, shi kaɗai ne uban kowa da kowa. Sannan matar shi Hawwa'u ita kaɗai ce wadda ta haifi duk wanda aka gani mai suna mutum a wannan lokacin. Saboda haka sai Allah ya hukunta a wannan shari'ai mutum zai auri 'yar uwar shi wadda suka fito ciki ɗaya. Saboda haka bayan wannan lokacin kuma sai aka soke wannan shari'ai, aka canza wata saboda al'umma sun yawaita. Allah ya kawo wani sabon tsari da irin matan da ya halatta mutum ya aura da waɗanda bai halatta mutum ya aura ba har zuwa wannan zamanin namu. Sannan kuma a wa'incan lokutan akwai annabawan da a shari'ansu idan mutum najasa ta taɓa jikin shi, to ba makawa tsarkin da zai sai ya kankara wannan fatan, shine tsarki in jini ya fito, har jini ya fito daga jikin fatan shi. Ka gani? Amma mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan najasar da ta taɓa ka, ruwa za ka sa ka wanke. A wani wurin ma in babu ruwa, Allah ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'ujiza ai amfani da ƙasa ai tsarki, kuma ai taimama da ita, ai alwala matsayin alwala, ai sallah kuma a bisa ƙasai, saboda rahmaniya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai ayoyi da yawa da suka zo a cikin Alƙur'ani da wasu hukunce-hukunce wanda baki ɗaya ma sanda aka ɗauke su sai aka mantar da kowa. Wata rana sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Za su yi salloli a ƙiyamun laili a cikin dare can gidajensu. Kowa ya yi tunana, ya tunana surorin da za su karanta ɗin wanda aka riga aka ɗauke su a wannan daren, suka kasa tunawa. Asuba ta yi, suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba guri ɗaya suke ba, amma kowa tambayar sai ta zamo iri ɗaya. Ni na tunano sura wadda daga sura kaza sai ita da zan yi sallah da daddare, na kasa tunawa. Wannan ma ya ce haka, wannan ma ya ce haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai an ɗauke su ne, shi ya sanya Allah ya mantar da duk ma wanda ya iya su. Sannan kuma bayan wannan akwai ayoyin da suka zo lokacin da farkon musulunci ana dubar a Baitul Maqdis ana sallah. To daga nan kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya canza alƙiblar, aka maida ta zuwa ga Ka'aba. Shine za mu ji nan gaba insha Allah, wanda yake cewa sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Suke tambayar me ya sanya aka canza alƙiblar da da suke a ciki. Kaga wannan misliha ce da canza kallon Baitul Maqdis da dubar Ka'aba, babu wata wahala a ciki. Sannan kuma akwai ayoyin da aka saukar na iddar wafati. Idan mace mijinta ya rasu a wancan lokacin, an ce yatarabbasna bi anfusihinna, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Sai aka goge ta da wacce take cewa za a zauna, mace za ta zanna ta yi idda zuwa shekara 1. Ka gani, an kawo wacce take mafi sauƙi daga shekara 1 an maida ta zuwa wata 4 da kwana 10. Kaga shi ma wannan wani nuski ne wanda aka yi. Sannan akwai kuma wasu ayoyin wa'inda su ma an yi nuskin hukuncinsu, amma kuma suna nan ana karanta su. Kamar misalin ayar da take magana akan wasiya, mutum zai iya yin wasiya wa iyayen shi wa'inda za su gaje shi. Amma daga baya sai Allah ya saukar da yusikumullahu fi auladikum, wadda za ta bambance suwaye za a ba gado kuma wane rabo za a ba kowa, ba mutum shine zai faɗa ba. Hakanan kuma akwai ayoyin da suka zo wanda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne suka bayyane su, ma'ana suka keɓance wa'inda za a ba gado da wa'inda ba za a ba ba. Misali, kamar yadda hadisin da yake cewa la wasiyata liwarithi, babu wasiya ga wanda ya zamo zai yi gado. Sannan kuma shi ma lizzakar mithlu hazzil unsayayni, wanda aka ce mutum yana da gado, zai ga in ya mutu ƴan uwan shi makusanta za su gaje shi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisin da yake cewa kafiri ba zai gaji musulmi ba, haka kuma musulmi ba zai gaji kafiri ba. Kaga bambancin addini ya hana a gado na haihuwa. Saboda haka duka waɗannan nuska ne wanda suka gabata domin zamowa rahama a gare mu, mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah da kanshi ya ba su amsa cewa kuma shi ne yake da iko ya zartar da abin da ya so, ya janye abin da ya so, ya rubuta abin da ya so ya tabbata, kuma ya goge abin da ya so. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Allah ya ƙara mana imani.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Allah ya sake jaddada tambaya, shin ba ku sani ba mulkin sammai da ƙasai duka na Allah ne? Sannan kuma wanda suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan izgilanci da zagi da duk sauran abubuwa na kafirci, to yana cewa idan Allah ya kama ku, wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, babu wani wanda zai ƙwace ku, wanda zai jibinci al'amari a cikin sha'anin azabtar da ku, ko kuma wala nasirin, wanda zai zo ya taimake ku.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a as-sabil. Allah subhanahu wata'ala da kanshi ne yake tambaya, inda za mu ƙara fahimtar mu'ujizozi da fifiko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annabin da mutanen shi suka yi mashi irin wannan istihza'in, shine Allah yake bari ya kare kansa ya magana. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan abin da wani ya ce, to lalle Allah ne yake ɗaukan nauyin dukkan abin da zai mayar masu da kuma narkon azabobin da zai saukan masu. Shine abin da suke faɗa, maimakon Allah ya ce ya Rasulullah ka ce masu kaza kaza, sai ce to kai tsaye, am turiduna an tas'alu rasulakum, shin kuna nufin za ku yi tambayi manzon ku ne? Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, shi ma saboda girman shi Allah baya kiran su da sunan shi ƙarara yanda yake kiran sunayen sauran annabawa baki ɗaya, kamar Annabi Adam alaihi salam, Annabi Nuhu alaihi salam da sauran duka annabawa. Za mu ji Allah yana bayyana sunan su kuru-kuru a Ƙur'ani idan zai kira su. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayin shi ya fi ƙarfin Allah ya kira shi kai tsaye, duk Ƙur'ani babu ya Muhammadu, amma akwai ya Adamu, ya Musa, ya Isa, ya Ibrahimu da sauransu duka sallallahu alaihi wasallam. To sai dai ka ji Allah ya ambace shi da sunaye na girmamawa dan ya nuna mamu mu ma lalle mu girmama shi fa, a wurin Allah ma mai girma ne. Shine yake cewa am turiduna an tas'alu rasulakum, shin kuna nufin ku tambayi manzon ku ne? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama su ila Musa min qabl, kamar yadda mutanen Annabi Musa suka tambaye shi gabaninku. In ban manta ba, kissar da ta gabata ta Annabi Musa alaihi salam, suna cewa wa qalu arina Allaha jaharatan, ko suna cewa Annabi Musa lan numina laka hatta nara Allaha jaharatan, ba za mu yi imani da kai ba sai ka nuna mamu mun ga Allah kuru-kuru. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare mashi abin da suke faɗa, yake tambaye su kai tsaye, shin kuna so ku tambayi manzon ku ne kamar yadda mutanen Annabi Musa suka tambaye shi? Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal kufra bil imani, dukkan wanda ya musanya imani da kafirci, faqad dalla sawa'a sabil, haƙiƙa ya ɓace daga hanya madaidaiciya. Allah ya tsare mu ya tabbatar da mu a hanyar sa madaidaiciya.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
ود كثير من أهل الكتاب لا يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. Allah subhanahu wata'ala yana ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri shi da sahabbansa, yana cewa wadda kathirun min ahli kitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffara, haƙiƙa da yawa daga cikin ahalil kitabi, Bani Isra'ila kenan, Yahudi da Nasara, wadda kathirun minhum, da yawansu suna so, suna ƙauna, suna guri su ga a law yardunakum min ba'di imanikum kuffaran, su maida ku ku ridda, ku fita daga musulunci bayan kun yi imani ku koma kafirai, hasadan min indi anfusihim, saboda hasada kawai da ke cikin zukatansu. Hasadan min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan Allah ya riga ya bayyanar musu da gaskiya.
Domin tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso, an riga an yi bisharori da tarihi da kissoshi da siffofi yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo da duk abin da za a gane shi an faɗa a cikin littattafansu. Saura kawai sun sa hassada ne saboda me yasa annabin ƙarshen zamanin bai zo a cikin ƙabilarsu ta Yahudu ko Nasara ba. Saboda haka suke yin hassada wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma dai su ridda su ban musulunci su koma kafirai. Hasada min inda anfusihim min ba'd ma tabayyana lahum al-haq fa'afu wasfahu. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ku yi afuwa, wasfahu, ku kau da kai. Ma'ana su Yahudin da suke wannan ba za a yaƙe su ba saboda Allah bai izini ba tukunna kafin su a yi izinin da za a yaƙe su. Hatta yati Allahu bi amri, har zuwa lokacin da Allah ya kawo umarni na a yaƙe su ɗin, ko kuma hatta yati Allahu bi amri, har zuwa lokacin da Allah ya zartar da wani al'amari daga cikin al'amuransa. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah subhanahu wata'ala mai iko ne a bisa dukkan komai. Mun ji dai yanda hassada take cinye ayyukan bayi kamar yanda wuta take cinye busasshen icce. Sannan kuma mun ji yadda hassada take adalci a wajen hukunci, ta kashe wanda yake yin ta kafin ta kashe wanda ake yi mawa. Na wannan kissar sarkin nan da baƙon malami ko wanda yake gaya mishi cewa ka kyautata wa duk wanda ya kyautata maka, amma dukkan wanda ya munana maka ka ƙyale shi, munin shi ya ishe shi, ma'ana mummunan aikin da ya ishe shi. Hassada mummunan laifi ne wanda shine laifi na farko da aka fara saɓon Allah da shi a sama, lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce wa Iblis da sauran mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujjada ban girma. Shikenan Iblis ya kiya saboda hassada wa Annabi Adam alaihi salam. Sannan kuma ita ce saɓon Allah da aka fara yi a bisa doron ƙasa. Bayan Annabi Adam alaihi salam ya sauka ƙasa, sun fara haihuwa da matar shi, sai ya kasance da Habila da Ƙabila hassada ta sanya su kisan kai saboda a aure na 'yan uwarsu daga cikin wayanda Allah ya zarta a wannan lokacin su yi aure. Kun gani, hassada mummunan ciwo ce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana gargaɗi lallai mu kiyaye ta. Abinda zai sa ko ka kiyaye hassada shine mutum ya lazimci yawan zikiri, yawan salati, yawan istighfari. To insha Allah duk wani ciwo da ke cikin zuciyar mutum Allah yana tsare shi, domin ita hasada ciwo ce a cikin zuciyar bawan Allah. Idan Allah ya taimake ka ka rabu da ita, to dukkan abin da ya samu bawa za ka tabbatar da yaƙini cewa Allah ne ya bashi da falalarsa, kuma ba za ka ji ƙyashi ba. Shi hasada ko jin ƙyashi yana nufin mutum yana gaba da Allah ne, ma'ana yana nuna ma Allah bai kyauta ba abin da yi. In Allah ba wani falala ko ta dukiya ko ta ilimi ko ta dukkan wani abin da Allah ya so ya ba bawan shi, to idan mutum yake burin ina ma wane ya rasa abin nan da niyyar hasada, ko da bai samu ba ya rasa dai, kowa ma shi bai samu ba, shi bai samu ba, to wannan shine hasada, kana tuhumar Allah kamar yayi abin da bai dace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa in ma mutum zai yi burin wani alkhairi da zai samu, da ya samu wani kai shi ma ya same shi, to lallai a wurin abubuwa guda biyu ne mutum zai yi wannan, shi ma ba da mummunan ƙuduri shi mai wannan baiwar ya rasa ba. Shi ne ya ce la hasada illa fil isnaini rajulun atahu Allahu ilman. Mutumin ya ce babu hasada sai a wuri biyu. Kaga mutumin da Allah ya bashi ilimi yana amfani da iliminsa, to a nan ya halatta kai burin Allah ya baka irin ilimin shi kai ma kai amfani da shi. Sannan kuma ya ce da mutumin da Allah ya bashi dukiya kuma yake amfani da dukiyar nan a wajen kyautata, ɗaukaka kalmar Allah, yana amfani da ita wajen farantawa bayan Allah, ya yi taimako, ya yi sadaka, ya yi kyauta, duk abin da yake na haƙƙin musulunci yana bayarwa a cikin wannan dukiya tashi. Saboda haka babu laifi mutum ya burin ina ma Allah ya bashi dukiya irin ta wani, Dan ya nemi falalan Allah da wannan dukiya. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mal malu salihu fiye da rajul salih, madalla da dukiya ta halal ta ƙwarai a wajen mutumin kirki, mutumin ƙwarai. Don haka Allah ya tsare mu daga hassada baki ɗaya don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. Za mu ji da an tafi an tafi ana wasu maganganu na wasu hukunce-hukunce, Allah subhanahu wata'ala sai ya kawo dai maganar sallah saboda girman sallah a wajen Allah. Ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka, ku tsayar da sallah ku bayar da zakka. Ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, dukkan abin da kuka gabatar na alkhairi ga kawunan ku, a tajiduhu indallah, za ku same shi a wurin Allah, ma'ana Allah zai muku kyakkyawan sakamako. Inna Allaha bima ta'maluna basir, lallai Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Za mu ji ko da yaushe da kaɗan-kaɗan za a dawo da maganar sallah. Ana magana wasu hukunce-hukunce sai kaga an kawo maganar sallah. Ya zama wajibi mu ƙara jajircewa da tsayar da sallar nan tare da sanin hukunce-hukuncenta gwargwadon iko, da kiyaye ta a cikin jam'i musamman ga maza, da kiyaye ta a cikin lokacin mu mata, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a mafi alkhairin masallacin mata shine ƙuryar ɗakunan su, shine yafi alkhairi. To don haka wajibinmu ne mu san hukunce-hukuncen sallah tun daga ruwan tsarki, a zo ga alwala, a zo kabbara harama, har zuwa assalamu alaikum. Mutum ya ƙoƙari ya san abin da zai gyara sallah shi gwargwadon iko, saboda da zaran za ka yi sallah ba tare da sanin wa'innan hukunce-hukunce ba, to a gurin Allah saɓo ma kai. Saboda ni saboda rashin ilimi. Ita sallah ita ce ibadar da take sadar da bawa zuwa ga ubangijinsa, sannan kuma ita ce mafi girman ibadar da mutum zai yi da jikinsa, kamar yadda zakka ita ma ita ce mafi girman ibada da mutum zai yi da dukiyarsa. Don haka ko da wane lokaci za ka ji a wurare da dama ƙur'ani yana jaddada aqimu salata wa atu zakata, ka tsai da sallah a bayar da zakka. Ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, abin da kuka gabatar wa kawunan ku na daga alkhairi, ma'ana bayan wajibi na farillar sallah kamar misali kamsu salawati, to bayan su an so kuma mutum ya ƙara da sallolin nafiloli, ga su nan da yawa. Kaɗan daga cikinsu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wani hadisi cewa wanda duk yake sallar nafila raka'a 12 a wuni, to lalle Allah yana gina mashi wani katafaren gida a aljanna. Sai aka rarraba su, in ka yi raka'atan fijir raka'a biyu aƙalla, wani hadisin ya zo da sigar walha raka'a biyu, kafin azahar ka yi biyu, bayan azahar ka yi biyu, kafin la'asar ka yi biyu, bayan magrib ka yi biyu, sannan ka cika da shafa'i da wuturi. Musamman kuma akwai hadisin da ya zo da sigar hurhudu, kai huɗu kafin la'asar, a huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, huɗu kafin la'asar. Su kuma wa'incan Allah baka iko, to ana jaddada mana da takidin wa'innan masu ƙarfi, raka'atanil fajiri da sallar shafa'i da wuturi, saboda girman su ne ma wani hadisi yake cewa da mutum ya rasa su da gangan, ƙara a ce ya mallaki duniya kaf ya yi asararta. Raka'atanil fijiri da sallolin shafa'i da wuturi, saboda muhimmancin su, ko da mutum ya saba, misali kana farkawa cikin dare kai wasu nafiloli, kai wasu ibada, saboda an sunnanta ka rufe sallolinka na wannan wunin da shafa'i da wuturi.
To in ka riga ka saba kullum kana farkawa da daddare kai sallolin nafila, to sai wata rana yau da gobe ta riske ka baka samu tashi sanda za ka yi nafilolin ba, bare ka rufe da shafa'i da wuturi. To an sunnanta in lokacin da ka tashi kafin a rana ta fito za a iya samun raka'a bakwai, to a nan za ka yi shafa'i, ka yi wuturi, ka yi raka'atan fijiri, sannan kuma ka yi sallaka ta asuba. Idan kuma ya kasance tsakanin lokacin da za ka yi sallai har zuwa fitowar rana bai wuce ka samu raka'a biyar ba, to sai ka bar shafa'i, sai ka yi wuturi, ka raka'atan fijiri, ka yi sallah asuba. Idan kuma raka'a uku ne rak za ka iya samu rana ta fito, to sai ka yi wuturi, ka yi sallah asubarka. Idan lokacin walha ya yi, sai ka rama raka'atan fijiri. Kaga dai falala ce ta Allah mai yawa akan riskar wa'innan ladaddaki na sallolin nafila. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya tafi ziyara a Baki'a, ziyarar makabarta a Baki'a, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar cewa in mutum ya je makabarta ziyara zai yi sallama. Yayin da sahabbai suka fara jin wannan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, ya ce: "Assalamu alaikum ahla diyari qaumin minal mu'minina wal mu'minat wa inna insha Allah bikum lahiqun." Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullahi, har gawawwaki ma ana musu sallama?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ba ku fi su ji ba, ma'ana suna jin mu abin da muke faɗa." Saboda haka shi ma Sayyidina Umar wata rana da ya je wannan ziyara, sai yake tambaya a cikin makabartan bayan ya yi sallama, ya ce: "Menene labari abin da ke tare da ku? Mu dai labarin da za mu baku na duniya shine dukiyoyin da kuka bari an rarraba su sun zama gado, gidaddajin da kuka bari wasu sun zazzauna su a matsayin gado, ko kuma sun fada a wasu dai sun zauna wanda ba ku ba ne a ciki. Matayenku kuma wasu sun a aure su sun zama matayen wasu. To ku fa ku ba mu labari me kuka riska a cikin inda kuke nan wurin." Aka ce sai na Umar, saboda wata karama da Allah ya bashi, sai ya ji wani sauti daga cikin kaburburan nan yana cewa: "Mu labarin da za mu baku mun riga mun riska, ma'ana dukiyar da muka yi amfani da ita ita ce tamu, wadda kuma muka barin nan ba tamu bace ba." Don haka sai ya karanta wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani ɗaya daga cikin ku face dukiyar magadansa ta fi soyuwa a gare shi fiye da dukiyarsa. Sahabbai suka tambaye shi menene bayanin wannan hadisi, sai yake cewa ai dukiyarka shine abin da ka gabatar, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka yi taimako, wannan shine naka. Wanda ko ka ɓoye ka mutu ka bashi, to wannan na magada ne. To kuma in muka duba sai mu ga faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas haka take. Ƙalilan ne wa'inda Allah ya yi su ba sa kwana ko kuma ba sa tattalin ajiyar abun duniya kaɗai saboda su su amfana don karin kansu. Kullum za ka ga burinsu su samu su bayar, su samu su faranta wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ji kamar daga cikin tarihi na Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, shine wanda babu wanda zai kawo matsayi irin matsayinsa a cikin al'umma. An ce idan aka buƙaci wani abu na taimako a musulunci, shine wanda zai tattaro komi da komi da ya mallaka, ba zai rage komi ba, ya ba da. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kawo abin da ya kawo din, yana tambayarsa: "Me ka baro ma iyalanka?" Sai ya ce: "Na baro musu Allah da manzansa." Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu bai san wannan ba, sai ya ce shi kau yau tunda an yi sanarwar za a kawo wani abin hidima wa musulunci, sai ya riga kowa kawo hidimarsa. Ya je ya tattara duk abin da ya mallaka ya raba biyu, ya yi maza maza ya yi sauko ya kawo ya zube wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ji daɗi, ya farin ciki, ya yi addu'a, ya godiya, ya godiya. Shikenan yana saurare ya ga wa zai zo bayansa, sai ya tambayi shin ina sai na Abu Abubakar ya fi mu, radiyallahu ta'ala anhu. Shine wanda ko da sallar asuba aka gama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambaya, yau wane ne ya bayar da sadaka? Sayyidina Abubakar zai ce shi ne. Yau wane ne ya gaido mara lafiya? Sayyidina Abubakar zai ce shi ne. Yau wane ne ya taimaki wani ya faranta masa rai? Sayyidina Abubakar zai ce shi ne. Wa yau wane ne ya halarci jana'iza ko ya je gaisuwa? Sayyidina Abubakar zai ce shi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu bawan Allah mumini da zai wayi gari da wa'annan ayyukan face ya zama ɗan aljanna. Don haka hidima wa da dukiya da hidima da jiki duka ba a bar su ba. Ma'ana da dukiya shine ka taimaki bayin Allah, kamar yadda Allah yake cewa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku ciyar da dukiyoyin da Allah ya halifantar da ku a cikin ciyarwarsu. Ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ka fara daga makusanta ka ba su haƙoƙinsu. Shi ma bayan ka fitar da haƙƙin Allah, wancan zakka ɗin da aka faɗa, to shi ma ka fitar da haƙoƙin makusantanka. Sannan kuma dukiya, a ciyarwa da dukiya, Allah yana jinjinawa a kanta. Za mu ji inda yake cewa faddalallahu mujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina alal qa'idina ajran azima darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafurar rahima. Lallai wannan zance da Sayyidina Umar ya ji, lallai ya zama wa'azi ga dukkan wanda ya ji shi. Abinda babu alaman tafiya a tare da shi, kuma babu wani ɗaya daga cikinmu wanda ya san shi, har ya zanna zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukubatai ila rukubatai, ya jinginar da guyoyinsa zuwa ga guyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mal islam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari, ashhadu an tashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, iqamis salati wa ita'iz zakati wa tasuma ramadana wa tahujjal baita in istada'ta ilayhi sabila. Ya tambaye shi, ka bani labari akan musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi wa'innan shika-shikan musuluncin. Bayan ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ka tsayar da sallah, ka ba da zakka, kai azumin Ramadana, sannan kuma ka je hajji idan Allah ya baka iko. Sai ya ce sadaqata. Sannan ya ƙara tambayarsa mal imani, to ka bani labari akan imani. Ya ce an tumina billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wal qadri khairi wa sharrihi. Ya ce kai imani da Allah da manzanninsa da mala'ikunsa da littattafansa da ranar lahira, kuma kai imani da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri, mai daɗi ko akasinta, duka ka sallama daga Allah suke, shine imani. Sannan sai ya tambaye shi mal ihsan, ya ce ka bani labari akan kyautatawa. Sai ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa, idan kai baka ganinsa to shi Allah yana ganinka. Wannan su ne makamai na musulunci wanda muhsini shine wanda ya zamo ƙololuwa a cikin wa'innan. Musulmi shine musulmi zalla wanda zai iya saɓan Allah kuma shaiɗan zai iya zuwa ya ribace shi. Amma shi mumini a daidai saɓan Allah wanda yake manya-manyan zunubai, to shi mumini Allah ya tsare shi. Shine Allah yake cewa allazina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa lamam, sai dai ƙananan zunubai wanda suke a cikin ajizanci na ɗan adam. Saboda haka shi kuma muhsini zuciyar shi kullum tana rataye ne da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalul imani an ta'lama anna Allah ma'aka haythu ma kunta. Mafificin imani shine ka kaddara, ka tabbatar kana sane da cewa duk inda kake kamar kai kaɗai ma Allah yake gani, yana tare da kai a duk inda ka kasance. Don haka a Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa idan da mutane sun ɗauki Allah kamar wani dattijan unguwansu, to da kowa ya zama wali. Sai aka tambaye shi kamar yaya? Sai yake cewa kamar misali a ce wani dattijo wanda kowa ke jin nauyin shi yana gabanka, a ce ka zo ka yi sallah a matsayinka na musulmi, tsakani da Allah za ka yi ƙoton kurciya, za ka bubbuga ta? Ya za ka yi? Za ka tsaya tsaf ka yi ta.
Iyakar duk abin da ka sani na kyautawa ranan ba za ka ɓoye komi ba a wurin sallar nan ko? Sai ce to kaga da mutane sun ɗauki Allah ko da a haka ne, to lallai da sun kyautata ibada fiye da yadda suke yin ta a haka. Saboda ka samu yaƙini kai baka ganin shi, amma dai akwai yaƙini tabbas shi yana ganin ka. Saboda haka shine yake cewa huwa muhsinin, wanda ya sallama wa Allah sannan kuma yana mai kyautatawa da ibadarsa. Kyautatawa shine wannan fassarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. An ta'budallaha ka annaka tarahu, dukkan ibadar da zaka yi to lallai zuciyarka ta tabbatar Allah yana gani. A wai alam ma tusirruna wa ma tu'linun, Allah ya san abin da kuka ɓoye da abin da kuke bayyanarwa. Kamar yadda wata rana a wani hadisi wata aya da take cewa ya alamu kha'inata la'ayuni wa ma tukfi sudur. Allah ya san abin da ido yake na ha'inci. Saboda wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zanne da sahabbai, sai wani mutumi da ya yi wa musulunci ta'adda ya zo ya zauna, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nufin shi yana isowa kawai a samu wani ya fille mai kai, ba musulmi ba ne ba. To lokacin da ya zo yana gaya, yana maganganu, bayan ya tashi ya tafi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ma a ce wani daga ciki ya zare ya fille mai kai. Sai wani ya ce ai ya Rasulullah, da ka kyakkyafta min ko da ido ne sai in gane. Sai ya ce a'a, ai annabawa ba sa wannan ɗabi'a. Saboda haka sai ce alamu ka'inata la'ino ma tukfi sudur, Allah ya san a ha'incin da ido take yi. Ga can cikin suratul Humaza ko wailul likulli humazatin lumaza. Shine wanda aka ce tsananin azaba ya tabbata ga masu mai zinde gulma da gabbai ko ba a magana da baki ba, amma dai za a kyakkyafta ido, za a ɗan zungura baki ko za a ɗan nuni da hannu, shi wanda ake yin bai san ana yi da shi ba ko. To Allah ya tsare mu duka wannan munanan ɗabi'u ne wanda musulmi ya tabbatar da dukkan abin da ya yi ɗin nan Allah yana kallon zuciyar shi, ya san abin da ya ƙudurta. Allah ba mu ikon kyautatawa albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in muka duba a cikin wannan hadisin, a mala'ika Jibril daga ƙarshe da ya tambayi a alamomin tashin alƙiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi bayan ya tambayi yaushe ne alƙiyama, ya ce mal mas'ul an habi alam min sa'il. To in muka dubi yanda mala'ikan ya zo a suran mutane da irin ladabin da ya yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ƙarshe manzon Allah ya tambayi wa ya san shi, sai na Umar da sauran sahabbai suka ce Allahu wa rasulu a'lam. Sai ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, mala'ika Jibrilu ne ya zo domin ya koya muku addininku. Ka gani ya zo ya nuna addini practically a aikace. Lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo, a kodin ta yadda hadisin ya aka kawo a cikin hadisin, shin tsaye yayi yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana? Daga tsaye mai magana ya aka ce fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, ma'ana sai da ya durƙusa ya nuna mamu duk musulmin kirki, musulmin gaskiya zai zamo mai ladabi, mai karramawa, mai girmamawa na gaba da shi. Ba a hankalce ma, tsakani da Allah, a hankalce mai hankalin gaskiya za ka ji kunya kina zaune, kina tsaye, mamanku na zaune, ki ce mama ina kwana, sai ta ɗaga kai ta ce maki lafiya lau. Ko ki zo mama ki mata magana tana zaune, sai ta ɗaga kai ta ce maki kaza, akwai ladabi a ciki? Ko ki zo ki tsaye ki ce mama an shi, wata ma saboda Allah ya sauke da hannun hagu za ta miƙa wani abu, ko yadda ce, saboda tana ganin kila tsawon su ɗaya ko. To wanda ya girme ka dai ya girme ka, babban ka babban ka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham sagirana. Dukkan wanda bai girmama na gaba da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba ruwana da shi, baya cikin mu, baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko baka cikin jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ina? Wala'ika hizbu shaitan ko?
Ka shiga cikin jam'iyyar shedan. Allah ya tsare mu. To lallai wajibi ne, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibrilu ya zo ya koya mu addinin mu, to a sigar yanda ya zo shi ma koyarwa ce ko? Makaranta, wanda suke zuwa makarantar boko, akwai karatun da ake yi a rubuce, ana ce theory ko? Akwai kuma karatun da ake yi a aikace, ana ce practically. To shine mala'ika Jibril ya zo ya koya mana addinin mu a aikace. Ma'ana, duk abin da kake so ka samu ko a duniya ko a lahira, hakikatan sai da ladabi za ka same shi. Kaga ya zo ne a matsayin almajiri, ya zo ya tambayi abubuwa na addini ko? Sigar yanda ya zo, tun daga yanda aka gan shi, na ɗaya tsafta ko? La yura alaihi athar safari. Shi mutum mai hankali musulmi wanda ake siffantuwa da siffar ɗalibi, a gan shi yana tafiya cikin natsuwa. Daga an ganka fashakar fashakar, takalma budu-budu, ƙafafuwa budu-budu, ƙila wandon makaranta ko siket ko doguwar riga ta makaranta budu-budu, to lallai kamala ka bata cika ɗalibi ba. Saboda ga yadda sahabbai suka ba da ruwayar yadda mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da bayanin kayan shi fari kal. Wanda aka kayan shi fari kal, alama ce ta ƙazami koko alama ce ta tabbatar da tsaftar shi? Sannan kuma aka ce gashin kan shi baki kirin, ba a gan shi gashin shi tukwikuya ba ko? Alamar ƙazanta ce mutum ya baka gan shi ba gyara. Yadda wata rana wani sahabi ya shigo masallaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallacin, sai ya hange shi gashin kanshi a tukwikuye, ga kayan shi dukun dukun a tukwikuye. Aka ce ba tare da kowa ya lura ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai ishara, ya nuna mashi, sai ya koma. Da ya je wanka, ya gyara kanshi, ya canzo kaya, ya sanyo kaya kamar yanzu a ce gogaggu limi. Yana shigowa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hikimar zance ta wa'azi sai ce, shin haka bai fi alkhairi a gare ku ba da a ce ɗayan ku ya taho da kan shi bucu-bucu da kayan shi dukun-dukun kamar dai shedan? Waye san ko waye? Wa'azi kawai aka yi, amma shi wanda aka yi shi ya san ko wane ne ko? Saboda haka lallai ne musulmin ƙwarai, musamman wanda ya siffanta da siffar ɗalibi, to ya zamo mai tsafta yadda aka ba da siffar tsaftar mala'ika Jibrilu yayin da ya zo tambaya gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya taho a cikin natsuwa, sannan kuma kayan shi tsaf-tsaf, gashin kan shi tsaf-tsaf ko? Da an gan shi an ga cikakken ɗalibi. In aka ganki kin taho da wannan tsafta, kaya tas, a kan ka tas, ƙafafuwan ka tas. Sannan kuma da ya zo a gurin fadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi tambaya, bai tsaya bayan shi ba ko bai tsaya can nesa ba. Raini ne ki ma baban ku ko mama ku ko malami daga nesa kai, raini ne. Ko kai ma mutum wata magana, raini ne gaskiya, ba daraja a ciki, babu da'a. In za ka yi ma mutum magana ladabi, ka je ka tadda shi inda yake cikin natsuwa, babban ka ne, ka durƙusa kai mai duk magana da za ka yi mashi, shi kan shi zai tabbatar da ka martaba shi, ka girmama shi ko? Yadda mala'ika Jibrilu alaihi salam bai tsaya ba daga nesa ya ce ya Muhammadu ko sallallahu alaihi wasallam, bai tsaya daga nesa bai wannan magana, amma ya zo gashi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da ya zo ba tsaye kerere yayi ba. Tsayuwa kai ma babba magana kerere babu alamar ladabi a ciki, babu tarbiyya. Ka durƙusa kai ma babban ka magana, shine kai ma Allah zai ɗaukaka ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda duk ya kaskantar da kansa domin Allah, to hakika Allah zai girmama shi, Allah zai ɗaukaka shi. Sannan kuma musamman iyaye dai, waqfid lahuma janaha zilli minar rahmati. An ce ka sassauta fuka-fukin rahama ga iyayenka. Dan adam na da fuka-fuki, kafaɗinka su ne fuka-fukinka ko? Ka sassauta su da tausayawa da ƙasƙantar da kanka ga iyayenka. To Allah ba mu ikon koyi da wa'innan ladubba da mala'ika Jibril ya zo ya koyar da mu don fahimci addinin mu baki ɗaya.
Allah ba mu ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani duniya da lahira. Abinda muka karanta daidai, Allah ya amfanar da mu. Kurakuran da muka, Allah ya yafe mu. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da alkhairi. Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ya tabbatar da mu akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Dukan wanda muke wa addu'a, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya mu bukatunmu na alkhairi. Allah ya yaye dukkan tsanani da damuwa da yake damun al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yaye mu. Marasa lafiya da gida da asibiti, Allah ya ba mu lafiya. Kuma Allah ba mu lafiya, ba mu godiya da lafiyar da ya ba mu. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa muna cikin bayinsa masu sa'a da dacewa a cikin wannan wata. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.